Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Sojoji sun saki sunayen hotunan shugabannin 'yan ta'adda 19 da ake nema ruwa a jallo tare da tukwicin miliyan 5 ga duk wanda ya gansu ko ya kamo su. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Hedkwatar tsaro ta Najeriya ta fitar da sunayen wasu kasurguman shugabannin 'yan ta'adda 19 da ake nema ruwa a jallo saboda ayyukan ta'addanci da suke yi. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun daɗe suna addabar jihohin arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa maso tsakiya. Rundunar sojan ta yi alƙawarin ba da tukuicin zunzurutun kuɗi naira miliyan 5 ga duk wanda ɗan Najeriya ya ba da bayanai da suka yi sanadin kama kowanne daga cikinsu. Hedkwatar tsaro ta Najeriya a ranar Litinin ta fitar da sunayen kwamandojin 'yan ta'adda 19 da suka addabi yankunan arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa ta tsakiya a ƙasar, kamar yadda rahoton Daily Trust ya rawaito. Hedkwatar tsaro ta ce ta ba da tukwicin naira miliyan 5 ga duk wanda ɗan Najeriya da ya ba da bayanai yadda za a kama 'yan ta'addan. Ta ba da tukwici ga duk wanda ya yi sanadiyar haka, wanda har nambar waya aka bayar domin haka. Ta ce haka ya zama wajibi ne domin ci gaba da kawar da abokan gaba, inda ta ƙara da cewa hakan yunƙuri ne na kawo zaman lafiya gaba ɗaya a ƙasar. Rahoton LB. Sunayen kwamandojin 'yan ta'adda 19 da sojojin Najeriya ke nema ruwa a jallo: Na ɗaya, Sani Dangote, asalin ƙauyen Dambarun, ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Sai na biyu, Bello Turji, asalinsa ƙauyen Fakai na jihar Zamfara. Sai na uku, Leko, asalinsa ƙauyen Mozoj, ƙaramar hukumar Muzazu ta jihar Katsina. Sai na huɗu, Dogo Nahali, asalinsa ƙauyen 'Yar Tsamiya Jido, ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Sai na biyar, Halilu Sububu, asalinsa ƙauyen Sububu a ƙaramar hukumar Maradun na jihar Zamfara. Sai na shida, Na Gona, asalinsa ƙauyen Galadima a Isa Lo na jihar Sokoto. Sai na bakwai, Na Sanda, a asalinsa ƙauyen Village a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Sai na takwas, Asiya Kwashen Garwa, asalinsa ƙauyen Kamfanin Daudawa na ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Sai na tara, Ali Kacalla da aka fi sani da Ali Kawaje, asalinsa ƙauyen Kuyambara da ke ƙaramar hukumar Danadau Maru na jihar Zamfara. Sai na 10, Abu Radde, asalinsa ƙauyen Naradde da ke ƙaramar hukumar Batsari na jihar Katsina. Sai na 10, Ɗanɗa, asalinsa ƙauyen Varanda da ke ƙaramar hukumar Batsari na jihar Zamfara. Sai na 12, Sani Gurgu, asalinsa ƙauyen Varanda da ke ƙaramar hukumar Batsari na jihar Zamfara na jihar Katsina. Sai Umaru Ɗan Najeriya, asalinsa ƙauyen Rafi, garin Mada a Gusaulaga. Sai na 14, Nagala, asalinsa ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Sai na 15, Alhaji Ado Aleru, asalinsa ƙauyen 'Yan Kuzo da ke ƙaramar hukumar Tsafe na jihar Zamfara. To jama'a, duka-duka na muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, a huta lafiya.